Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wannan shirin wanda za mu soma da fadar shugaban ƙasa domin tunatar da ku cewa majalisar ministoci ta yi zaman taron tara na jiya Juma'a ƙarƙashin jagorancin shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu. Ga dai ƙarin bayanin da muka haɗa muku dangane da muhimman matakan da shi wannan taron ya cimma. A fuskar ofishin ministan sufuri, taron majalisar ministocin ya yi na'am da wata shawarar doka da ta shafi yadda za a gudanar da bincike tare da ceton mutanen da ke cikin jirgi idan ya zamanto ya yi hadari ko ya samu wata matsala a cikin ƙasar Nijar. A fuskar ofishin ministan shari'a, taron ministocin ya yi na'am da wata shawarar doka mai kawo wasu 'yan sauye-sauye ga doka mai lamba 2020-309 ta ranar 30 ga watan Afrilu na shekara ta 2020, doka da ta ƙayyade yadda za a zartar da doka mai lamba 2017-28 ta ranar 3 ga watan Mayu na shekara ta 2017, wadda ta shafi dokoki da matakan da gwamnatin ƙasar nan ta yi tanadi don kiyaye sirrin wasu abubuwa da suka shafi waɗansu mutane. A fuskar ofishin ministan fasali, taron majalisar ministocin ya yi na'am da wata shawarar doka mai kawo wasu 'yan sauye-sauye ga doka mai lamba 2016-521 ta ranar 26 ga watan Satumba na shekara ta 2016, dokar ta shafi dokokin kafawa da gudanar da aikin kwamitin ƙasa mai kula da ayyukan ƙungiyar G5 Sahel a cikin ƙasar Nijar. A fuskar ofishin ministan kare muhalli, taron ministocin ya yi na'am da wata shawarar doka mai kawo wasu 'yan sauye-sauye ga doka mai lamba 2012-075 ta ranar 6 ga watan Maris na shekara ta 2012, wadda ta shafi keɓe wani yanki na Termit da Tentuma a matsayin dajin gwamna, ma'ana wani daji wanda babu wanda zai iya shiga ciki ya yi farauta ko kuma ya aikata wani aikin da ka iya yin illa ga albarkatun gandun dajin. A wani fanni kuma, taron majalisar ministocin ya sa hannu akan wani kuduri na nada wasu mayya-mayyan magabata a wasu mukamai masu ɗimbin yawa. Sannan taron ministocin ya saurari jawaban wasu mambobin gwamnatin. Ta haka ne aka saurari wasu jawabai guda biyu da ministan kula da ayyukan agaji ya yi. Jawabi na farko ya shafi halin da jama'a al'umma ke ciki a Tumur cikin jihar Diffa, biyo bayan harin da 'yan ta'adda suka kai a cikin daren 12 zuwa safiyar 13 ga watan Disamban da ya gabata, harin da ya jawo asara mai ɗimbin yawa domin mutane 34 suka rasa rayukansu, wasu 28,000 suka rasa mashigi kuma suke cikin buƙatar a taimaka musu a cikin gaggawa. Haka zalika, harin na Tumur an ƙone shaguna 450 da dabbobi 1,250, an lalata kalas ɗaya da motoci 61, tahuna 80 da wuraren ɗiban ruwan sha 16 su ma an lalata su. Jawabi na biyu da ministan kula da ayyukan agajin ya yi ya shafi halin da al'ummar garuruwan Ciwon Bangu da Zarun Dare da ke cikin gundumar Walam a jihar Tillabéri yake ciki, biyo bayan ƙazamin harin da 'yan ta'adda suka kai musu, inda mutum 100 suka rasa rayukansu, wasu 26 suka samu raunuka. A jimilce an ƙididdige iyalai 1,523 da suka ƙaura daga garuruwan, 1,473 sun komo Mangaize, yayin da wasu iyalai 50 ke Tondikiwindi. A jimilce dai, biyo bayan wannan hari a kwanakin baya, Prime Minister Brigi Rafini da ke ƙarƙashin wata muhimmiyar tawaga ta gwamnatin ƙasar nan ya kai wata ziyara garuruwan na Ciwon Bangu da kuma Zarun Darai, inda musamman wannan tawaga ta gwamnatin ta je da wani taimako da sunan gwamnatin domin tallafa ma jama'an da suka kasance cikin mawuyacin hali sakamakon wannan hari. Taimakon ya haɗa da ton 10 na shinkafa da ton 20 na hatsi da kuma litar 500 na man girki da karton 10 na sabulu Lavibel, barguna 100 da sangaye 100 da kuma kangayen biduduwa 100 da kuɗi miliyan 10 na sefa. A wani fanni kuma, taron majalisar ministocin ya saurari jawabin ministan kiwon lafiya, wanda da farko ya yi bayani game da halin da ake ciki dangane da yaƙin da ake yi da cutar coronavirus a cikin ƙasar Nijar, musamman ire-iren matakai daki-daki da gwamnatin ƙasar nan ta ɗauka domin shawo kan ita wannan cuta. Sannan jawabi na biyu, ministan kiwon lafiya ya yi shi ne game da halin da ake ciki dangane da wata annoba ta ɗan sankarau da ta ɓarke a cikin jihar Damagaram. An tabbatar da cewa dai wasu wurare guda biyu ne, musamman a garin Gezan Muhammad da kuma Dinai da ke cikin gundumar Mirya a Can ne ita wannan cutar ɗan sankarau ta ɓarke. Ya zuwa ranar 7 ga wannan watan na Janairu da muke ciki, an ƙididdige mutum 149 da suka kamu da cutar ta ɗan sankarau a Gezan Muhammad, daga cikinsu tara sun rasa rayukansu, yayin da addinai aka ƙididdige mutum 223 waɗanda suka kamu da cutar, uku daga cikinsu kuma sun rasa rayukansu. A jimirce yankin na Mirya an tabbatar da mutum 372 da suka kamu, daga cikinsu kuma 12 sun rasa rayukansu. Sannan a ƙarshe taron majalisar ministocin ya saurari waɗansu jawabai da wasu mambobin gwamnatin ƙasar nan suka yi game da waɗansu kwangiloli ko kuma kasuwanni da za su baiwa 'yan kasuwa domin zartar da waɗansu kwangiloli na gwamnati. Sannan mu tunatar da ku cewa a ranar shekaran jiya Alhamis ne shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isu ya kasance a Accra, babban birnin ƙasar Ghana, inda ya je domin halarta bikin rantsar da shugaban ƙasar ta Ghana, Nana Akufo Addo Dankwa, a wani sabon wa'adi na shekaru 4 na jagorancin mulkin ƙasar ta Ghana. Shugaba Muhammadu Isu ya kasance kenan ɗaya daga cikin maye-mayen shugabannin ƙasashen da aka gayyata domin halartar wannan biki, kuma abokan aikinmu da suka raka shi 'yan jarida sun yi amfani da wannan dama domin tattaunawa da wani ɗan asalin ƙasar ta Nijar da ke zaune a ƙasar Ghana, inda suka ji ra'ayinsa dangane da irin wannan gayyata da aka yi wa shugaba Isu Muhammadun, sannan kuma suka ji halin da suke ciki a matsayinsu na baki 'yan Nijar da ke zaune a ƙasar ta Ghana, yaya rayuwa suke gudana.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Alhaji Abubakar Illolo, ni kasuwa ne mazaunin Ghana. Mu ne ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo shugaban mu His Excellency Alhaji Muhammadu Isu Ghana lahiya wurin naɗin abokin shi Nana Akufo Addo Donka. To bayan haka nan kuma fatan da za mu yi, Allah Ubangiji ya sabke ku lahiya kuma ya maida ku gida lahiya. Lalle hakikan wannan ziyarta da shugaban ƙasa yakan yi a cikin harkoki na hulɗa ta ƙasa da ƙasa a nan Ghana, muna alfahari da shi kuma muna murna da shi. Kuma masha Allahu, Nijar sai dai mu ce Allah Ubangiji ya zamna sheku lahiya, kuma Allah ya kawo ci gaban ƙasar Nijar da kuma wanga matsaloli na 'yan ta'adda da suke hauren muna, Allah ya ji kan waɗanda suka bar duniya, Allah ya ji kan waɗanda suka gabata. To lalle hakikan mu a nan nan Ghana zaman da muke bamu da tashin hankali ko guda da mutanen ƙasar Ghana. Kasan 'yan Nijar a kowace ƙasa suke zamne suna samun lalle cikakken yabo, saboda wani lokaci da an kai lissahi kasafi na 'yan ƙasar waje da suke zamne a nan Ghana, mu mutanen Nijar mun samu kashi 95 cikin 100, kashi 95 cikin 100 na rashin matsaloli da a gare mu. Wannan kuma ya zame muna abin alfahari mu 'yan Nijar. Kuma nan dai ba ka sanin ma wata ƙasa ta kake daban wadda ba ƙasar ka ba. In dai ka ga mutum da wasu matsaloli ne, to sai dai in shi ja kai ne abi ne. Alhamdulillahi, da hukumomin ƙasar Ghana ba mu da matsala ko guda da su, muna zaman mu lahiya lau.
Mu dawo nan gidan Nijar domin sanar da ku cewa wata muhimmiyar tawaga ta 'yan majalisar dokoki ta kai wata ziyara aiki a cikin gundumar Walam, jihar Tilaberi. Musamman waɗannan 'yan majalisar dokokin sun ziyarci garuruwan Cambangu da kuma Zarun Darai, garuruwan da suka fuskanci munanan hare-hare na 'yan ta'adda a farkon wannan watan na Janairu. Hare-haren da a jimilce suka yi sanadiyar mutuwar mutane 100 baki ɗaya, tare da samar da wasu 26 da suka samu raunuka. Wannan ziyara 'yan majalisar dokokin sun je ne domin su ga halin da ake ciki a waɗannan garuruwan guda biyu, sannan kuma su taya jama'a al'umma talakawa jimami dangance da abin da ya faru. Ɗaya daga cikin 'yan majalisar, Honorable Hama Asa, ya yi wa abokan aikinmu na huskar jihar Tilaberi ƙarin bayani dangane da wannan ziyara aikin da suka kai.
Majalisar dokoki da sunan shugabanta President Sani Tunni, lalle mun zo mu yi ma mutane ta'aziyya. Mun taru tare da su, lalle mun ga wannan ta'asa da ya faru a cikin wannan gari, lalle babban mugun abu ne ya faru. Mutane mun iske su da dama cikin halin wato makoki, wanda yake lalle sun rasa 'yan uwa, sun rasa abun da sun ka tara kamar arziki na abinci da bisashe da sauransu. Duka waɗannan abubuwan lalle mun iske mutane cikin wannan matsala. Shi ya kai da cewa majalisar dokoki ta kawo musu gudunmuwa na miliyan 10 Saboda mi? Saboda su san samu abin da sun ka riƙa kan su sami mazamna mai kyau, wurin kwanci, wurin abinci da sauransu. Bisa ga haka nan ne lalle wagga tahiya tamu mun ka kammala ta, kuma muna fata Allah Ubangiji ya sa irin waɗannan abubuwa gwamnati ta ɗauki manyan mataki waɗanda za a samu a kare al'umma da abin da sun ka mallaka.
Yanzu kuma sai mu isa jihar Damagaram domin gabatar muku da wannan rahoto dangane da sana'ar kacare ko kuma 'yan kacare, wanda abokiyar aikin mu ta huskar jihar ta Damagaram Hauwa Ali ta haɗa muna tare taimakon Abdurrahman Ma'azu.
A wannan lokaci na kaka, yawancin al'umma kan karkata wajen sana'a ta kacare, ma'ana sayan albarkatun gona ka kama tun daga hatsi, wake, dawa har ma da gujiya. Wannan kan sa 'yan kasuwa kan tsare hanyoyi wanda 'yan ƙauye suke zawa domin su auni cimakar tasu. Wasu sukan zo a sharat, wasu kuma a kawunansu suke ɗaukowa. Kai har mata ma ba a bar su a baya ba wajen kawo albarkatun nasu na damana domin su zo su saida a cikin gari.
Farashin hatsi yau 100 da dala 5. An saya 100, an saya 100 da dala 5. Da gona an saya 75 dala 80. Haka aka siye su. Gujiya 65, 70. Wanda zai auna ya saida shine ake nihi da katare. Shine yasa ana samun mutu.
Mu sala mun haka ne kawai, ko a nan ko a daji muka wuta mu saya mu saida ne. Eh to ana samun bakin rabo. Wata na a samu, wata kuma a rasa. Shi abun haka yake. Shine yin zo da tamu da muka sa ita da shi ta muke saida mishi. Eh, su kuma masu gidajen mu suna zuwa da tiyar su da za su sa su gwara da ita. Alhamdulillah, an ci an sha, ana riƙe da gida da wani ma dan uwa da dan uwa haka. Eh, kuma a ciki muke ci muna sha mu biya bukatun mu.
A kowace ranar Alhamishi, ma'ana ranar kasuwa, masu kayan gona kan zo da kansu su zo su sayar da kayayyakin nasu a nan cikin gari.
Eh, mu dai manoma ne kenan, hatsi ne, dawa, wake, gyaɗa muna kawo ne shine. Eh, akwai mai yawan su duka noma ne dai, amma akwai 'yan kasuwa katari suna ɗan tsara haka muna kawo, amma mai noma ne. Kamar farashi kenan akwai yanzu kenan abu ci gaba da yanzu kafin mu zo muna samun farashin, mun shi farashi kamar abin da yake a cikin gari. To shine an muka zo abin bai ba mu wahala mu sai da masu saye ba akwai hudar sosai sosai.
Ita dai sana'a ta kacare sana'a ce wanda zaka gani tun daga su manoman har su masu awon har masu abin da ya shahi auna a zuba cikin buhunna, wasu kan yi dako da dai sauransu. Kowa yakan samu ɗan abin masarufi albarkacin wannan sana'a.
To masu kallon sauraron mu, nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku labaran, nake muku fata da heri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai gobe Lahadi idan Allah yarda. Da zaran kun tarbe mu za ku ji mu ɗauke da wasu sabbin labaran da rahotanni.